إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 15 ga watan Rajab shekara ta 1444, wanda ta daidai da 6 ga watan biyu shekara ta 2022. Ci gaba da karatu cikin wannan littafi na al-Mulakhas fiqhi na Fadilatu Shaykh Salih bin Fawzan hafizahullah, wanda wannan shine darasinmu na 73 a cikin wannan littafi, kuma muna nan a cikin kitabu sala. Yau ko kuma da ce wancan satin mun shiga babun fi ahkamin lati ta ta'allaqu bil masbuq, wato baban da ke magana akan hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wanda yake bai samu sallah cikakkiya ba na jami'i, wanda lokaci ya mana halinsa. Yau za mu ɗaura daga wurin da muka tsaya. Malam ya ce walamma ra'a Umar, kuma wanda yake satin da ya wuce muna kan magana ne akan wato bayani kan cewa wajabcin mutum ya bi liman, wato wajabcin koyi da liman sau da ƙafa. To shi ne malam yake kawo mana, yake cewa yana daga ciki dama ya cancanci mutumin da yake riga liman aiki, shugaba zai iya mai ta'aziri, zai iya masa hukunci da wato ladabtar da shi. To shi ne malam yake ce mana walamma ra'a Umar radiyallahu anhu rajulan yusabiqu al-imam, yayin da Umar dan Khattab ya ga wani mutum ana sallah amma yana riga limamin shi. To da ya ga haka, faraba sai Umar dan Khattab a matsayin shi na amirul mu'minin hukuma sai ya ba wannan mutumin bulala. Wa qala, yake ce masa wala wahdaka sallaita, ai ba kai kadai kake sallah ba, ma'ana ba kai kadai kake sallah ba. Sannan kuma wala imamika iqtadaita, kuma sannan ba limamin kake koyar da shi ba, wato ba ka ga tsuntsu, ba ka da tarko, ba ka can, ba ka can. Kai da mai sallah ne, kai kake an san sallah kai kadai kake yi. In kuma limami kake bi to ka bi shi sau da kafa. To amma kai ba kai sallah kai kadai ba, kana bin limamin kuma amma kana riga shi aiki, ya zama ba bin limamin kake ba. Nan haka mutum zai kare, wato ya gama sallan bai da sallah kenan. Da haka sai kuma da ya ladabtar da shi a matsayin wato a matsayin shi na hukuma na amirul mu'minin. Kuma wannan kaga taimakawa ne, dama shugaba ana son ya zama to mai tsayuwa ne akan wato talakawansa wajen ganin ya tsayar da su daga azabar wuta. Iyayensa sai abin da ya fi ƙarfin shi, in ya yi iyayensa duk wani abu da zai sa al'umma su hallaka duniya da lahira ya ƙoƙarin kawar musu da shi. Abin da zai kawo musu ya zama to hanya ne na ci gabansu da zai sa su ci gaba a duniya da lahira su samu lahira, to wajibi ne, haƙƙi ne akan wannan shugaban ya yi, sai dai abin da in yayi abin da ya fi ƙarfin shi shikenan. To dan haka kaga yanzu an taimaki wannan bawan Allah, in aka mai ta'aziri aka ladabtar da shi, kaga ya gyara an taimake shi ne wajen neman lahirar shi, domin ba haka ba zai ta aiki ne sai ya ji lahira ya ga wannan sallar da yi su bai yi ba. Wa hada shay'un yutasahalu fihi aw yatajahaluhu ba'dul musallin. Yace kuma malam yake cewa wannan al'amarin rigayen liman wajen aiki abu ne wanda jama'a da yawa suna sakaci ko kuma sun jahilci haka. Wani yana yi bisa jahilci, bai san cewa bai kamata ya riga limamin shi ba. Wani kuma ya san hukuncin amma sai ya rafkana ya manta ya ɗauke shi kamar ba kuma bai sakaci da shi. Wa yusabiquna al-imam, sai su zama suna riga liman aiki. Wa yata'arraquna lil wa'id wa lil wa'id shadid, sai su rinka bujuro da kansu zuwa Yin hakan da suke suna bujiro ga kansu ne ga kecewa mai tsanani, wato zuwa ga azaban Allah mai tsanani. Domin mutumin da ya je bai da sallah ai ko ya shiga, in ana shiga miliyan ya shiga, ba shiga uku ba. Bal yukhsha alla yasihha li salatu. Malam yake cewa kai ana ce ma irin waɗannan mutanen tsoron ma sallan su ya zama to bata inganta ba, bata yi ba kwata. Domin tabbas in mutum yana irin waɗannan rigayen liman ɗin, to akwai abubuwan da in ka riga liman shi ke nan sallan ma ba. To don haka ana iya mai tsoron sallan ma ya zama to kwata-kwatan ta ya je ba sallah, wato sallan ba ta inganta ba. Rawal warawa Muslimun an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annahu qala, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la tasbiquni bi ruku'i wala bis sujudi wala bil insiraf. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku rigaye ni aiki wajen yin ruku'i ko wajen yin sujada ko kuma wajen yin sallama, kar ku yadda wani ya riga ni aikata. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa a cikin littafinsa Al-Fatawa Kubra yake cewa musabaqatul imami haramun bi ittifaqil umma aw bi ittifaqil a'imma, da ijma'in malamai wanda ake koyi da su, wato rigayar liman haramun ne. Duk malamai wanda ake da itibari a matsayin mutane ne waɗanda ake ganin shugabanni ne, manyan malamai ne wanda suka gabata, to ittifaqi da ittifaqi su cewa dukkan wanda yake riga liman yin aiki to haramun yake aikatawa, ba daidai ba ne. La ya juzu li ahadin an yarka'a qabla imami, bai halasta ga wani mutum ya yi rukuni kafin limaminsa, wala ya rafu qabla, ko kuma ya dago kansa kafin limami, wala ya sujudu qabla, ko kuma ya riga ya limamin sa yin sujada. Wa qad istafaqat al-ahadith an Nabi sallallahu alaihi wasallam bin nahi an dhalik. Hakika hadisai sun taho ga sanan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke hani game da yin haka, game da mutum ya zama to ya riga ya limaminsa da yin aiki. Lallai an hana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sannan ya ce wa musabiqatul imami tala'ub min ash-shaytan. Malai yake cewa kuma shi mutum ya zama to ya yi aiki ya ga limaminsa, to wannan yana nuna wasa ne da shaitan, daga shaitan, wasa ne daga shaitan yake cunkuɗa ɗan yake cuso ma ɗan adam ya zama to ya dingiza shi, ya zama to yana yin haka. Wanda ya koma wasa, kai da a ƙa'ida za ka bi limami kuma ka koma kana riga shi, to shaitan ya koma yana wasa da kai. Wannan wasa ne daga shaitan bi ba'dil musallin, wanda yake yi da waɗanda suke sashin masallata wanda suke aikata irin wannan, hatta yuqilla bi salatihi, har ya zama to ya wuce masa sallarsa. Domin daga lokacin da mutum yake wannan, ba ɗayan biyu, dole yana rage masa darajar sallarsa, in ma fa ta inganta, in ma abubuwa ne waɗanda suke ba za su hana kila a ce sallar ba ta inganta ba, to ai ya rage mai ladan sallar. Ballantana kuma mafi yawanci za ka ga mai wannan riga yawanci ayyukan yana riga limami, to sai ka samu ma sallar gaba ɗaya ya wuce mai, tun da ka dage ka zo masallaci ka yi aiki ba baki ba, ka zo ka yi sallar amma ba lada, ka je ba sallah sai zunubi, ana maka bashin sallah domin wannan sallar ba ta yi ba. Wa illa, in ko ba haka ba, fa ma la yastafi alladhi yusabiqu al-imam. To in ko ba haka ba, ba wasa ne daga shaitan ba, menene amfani wanda shi wanda ya riga limami aikata abu, aikata aiki a cikin sallah, wani amfani ya amfana da shi na wannan aikin da ya riga limami? Ba wani amfani. Domin riga liman ɗin nan ba zai sa a ce akwai wani lada da za a baka ba, ba za a ce gashi ka burge mutane ba za a baka, ko mutane za su ga sun kayi sha'awa, sun sha'awa ko wani abu, babu wani abu na amfani a cikin su kwata-kwata. To amma shi ɗin kuma sai ya zama to ta yi da mutum ya zama to yana irin wannan aikin ba amfani. Ko a duniya ba wanda za ka burge a cikin masallata ka riga limami yin aiki.
Min as-salati illa ba'da salami Imam, domin ba wani amfani da zai amfani da shi, saboda lallai shi ɗin nan dai ya riga limami iyali gudu ne, mu ce menene, wani irin gudu, me ake cewa?
Gudun wuce sa'a.
Gudu wuce sa'a. Tunda yanzu iya gudun da ya yi ba zai iya riga limamin yin sallama. In ko ya riga limamin yin sallama, shi ma ya san abin da ya yi. To yanzu duk ya gama gudun, duk ya gama gudun, iyakacin shi nan wakila zai sha kwana daidai nan ne, amma in ya sabo da gudu sai ya wuce kwana, kaga ya wuce, dole sai ya dawo baya. Iya nisan iya saurin da za ka yi wajen wuce liman, dole ne sai ka jira an zo an yi tahiyyar nan da kai, an yi sallama. To me amfani saurin? Kaga ba amfani. Dan haka wa yajibu alal muslim, wajibi ne akan musulmi an yattabiha li dhalik, ya zama to ya faɗaka daga haka, ya zama to ya dawo cikin hankalin shi, ya dawo cikin hankalin shi wajen faɗakuwa daga haka. Wa an yakuna mutalazziman, wa an yakuna mutalazziman li ahkamil Imam, ahkamil intima, kuma ya zama to mai lizimtar, ya kasance mai lizimtar hukunce-hukunce na mamu wanda yake bin liman, waqtida, da kuma bi hukunce-hukuncen da yake kan yin koyi da bi, to ya zama to ya lizimci waɗannan ƙa'idojin. Bayan ya ce nas'alullaha lil jami'il fiqha fi dinihi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zama to gaba ɗayan mu, ya zama to ya datar da mu wajen fahimta a cikin addininsa, wal basira fi ahkami, sannan da kuma zamantowa masu basira a cikin hukunce-hukuncensa. Innahu sami'un mujib, shi Allah mai ji ne kuma mai amsa ne. Fa innahu man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, domin lalle wanda Allah yake son shi da alkhairi, shi yake fahimtar da shi da addini, shi yake fahimtar da shi addini. Allah ka fahimtar da mu addini. Bada ya ce wannan shi ne ƙarshen wannan babi. Sai ya ce babu fi hukmi hudurin nisa'i ila masjid, babi da zai magana akan hukunce-hukuncen halartar mata zuwa masallaci. Mata ya ce inna dinina kamilun shamilun li masalihina fi dunya wal akhirah. Mata yake cewa lallai shi wannan addinin namu cikakke ne wanda ya ƙunshi dukkan wani maslaha namu fi dunya wal akhirah, da duniya da lahira. Ba abin da ake buƙata na wani abu da zai iya amfana ka a duniya face addinin nan ya zo maka shi. Haka lahira kuma dama shi ne uwa uba. To ko duniyar ma ba abin da shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mu bar wani abu a cikin wannan littafin ba. Mun gane ko? Ba ce an kawo maka shi ba buƙatar ƙari a addini, ya gama cika. Duk wani abu da ake buƙata, in dai kana da buƙatar shi a duniya, an kawo maka. In kuma a lahira ne, shi ma an kawo maka. Duk wani abu da zai sa ka samu bala'a da salaha a duniyarka da lahirarka, an kawo maka. Duk abin da zai sa ka cuci duniya da lahira, an kawo maka, an tsawatar da kai shi. Ja'a bil khairi lil muslimina rijalan wa nisaa. Shi wannan addinin musulunci ya zo da alkhairi ga musulmai, mazansu da matansu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah madaukakin sarki yake cewa man amila salihan, dukkan mutumin da ya aikata aiki na gargari, min dhakarin aw untha, daga cikin maza ne ko cikin mata, Allah subhanahu wa ta'ala ce wa huwa mu'min, alhali a lokacin da ya aikata wannan aiki sunan shi mumini, yana da imani, imanin shi bata rabu da shi ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya masa alƙawari ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tabbas za mu rayar da shi rayuwa da daɗa. Ashe Allah subhanahu wa ta'ala, in kaga baka cikin wannan, to ka tuhumi kanka ne, Ka da ko sule 5, sai Allah ya sa maka farin ciki na zaƙin ɗanɗanon bautarsa da kake yi. Sai ka ji ko da waɗansu abubuwa na duniya ba daɗi ba kaza. Yasa me yasa yanzu duk iya talaucin mu da kuncin rayuwa kullum muna faɗi, baka taɓa kai saƙon manzon Allah. Daga cikin saƙon manzon Allah wanda suka yi tsaye tsawon kwana har aka samu daula, aka samu duniya ta gudu. Za ka ga mutum yana kuka yana cewa yana ganin kamar kar ya zama to wannan daga cikin rabon shi ne na lahira, wani yanki ne na rabon shi na lahira. Saboda akwai wanda sun fi shi falala amma sun mutu ba su da komai, da hatta da kabari ba su samu cikakken da kabari. Mun gane? Kaga ga ina ga kamar Umair ne ko wani abu makamancin haka. Kaga suna daga cikin wanda suka mutu a yaƙin Uhud da irin su Hamza. Kaga Hamza yana daga cikin manya-manyan sahabbai wanda gashi kawo ne na manzon Allah, gashi yana daga cikin wanda suke gwarzaye tun a zamanin me, tun a zamanin jahiliya ana jin tsoronsa a garin Makka. Kuma a lokacin da sauran babbannin shi ba su shiga musulunci ba, shi ya fara shiga, kuma ga shi gwarzo. Kuma hatta yaƙin Badar, kusan in ka ce shi ne da mastermind na cin yaƙin Badar, ba ka yi kuskure ba. Domin a yaƙin Badar aka ce kawai duk ko ina ne kawai za ka ga Hamza ne. Daga can in ya kawai in ya zo shi kawai ba a wai gwamza da shi. Kawai bugewa ne da kasan kawai iska kawai za ta buge ni kawai a wuce. In ka gan shi a nan haka za ka gan shi ya je ya toshe can haka ko ina. Kawai shi ya destabilize ɗin su. Shi yasa ko da aka zo yaƙin Uhud, kwata kwata kawai target ɗin a kan shi sun musamman a rinka target ɗin ya za a yi, musamman kawai shi akwai wanda kawai ba yaƙin kawai shi muraƙaban Hamza ne ya za a yi, kuma a wannan suka kashe. Shi yasa manzon Allah da ya yi ya ce zai ɗau fansa, zai yi revenge misali fansan da sai da Allah ya hana shi. Mun gane? To kaga ashe in har sun mutu a irin wannan lokaci da ba su ɗanɗana komai na daɗin duniya ba, su ba su samu bayan ba su samu wato riban kafa da ake samu ba. Riban kafa don ai duk sauran sahabban abin da suka samu na duniya riban kafa ne. Ko? To ga su mai wanda akwai shi ɗan gidan Alhaji ne, maman shi irin su Khadija ne, ana ganin tsagaiku ne wajen kuɗi, amma haka ya wuce ya jingina wannan dukiyar ya shiga musulunci, kuma shi ne ambasadan farko da ya je garin Madina. Hasali ya zama to ya bar wannan daular da komai ya shiga, haka ya je garin Madina, daga shi sai riga ɗaya. Haka aka kashe shi, riga ɗayan nan ba ta a matsayin da kafani ba ta iya rufe masa cikin shi gaba ɗaya ba. To kaga idan har waɗannan sun irin wannan rayuwa, amma kuma baka bi su farin ciki ba. Saboda zaƙin imani da ke tattare da su, bautan Allah da suke da iya wahalar shi suna jin daɗin me daɗin bautan da garɗi na bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga mu abin da mu yau ba mu kai su ba kenan. Mu yanzu talaucin bai kai talauci ba, kana da riga kila sun kai takwas, 10, biyar. An yi lokacin da Umar ba, Umar duk da kuɗin shi, amma abubuwan da yake yi abin nan, akwai lokacin da sai da ta kai yana da riga ɗaya, sai da ya jira zai wanke ya jira ta bushe ya fito. Yana fa shugaba. To kaga misali me yasa suka fi mutum farin ciki? Saboda imaninsu da Allah. Sai Allah ya rayar da su rayuwa da daɗa. Ai kwana wata biyu ba a ɗaura girki gidan manzon Allah ba, wanda za a ce dai gashi an samu abin da sai dai karɓe karɓe. Samu can da can da wanda za su ɗan kawo. To kai an taɓa yin haka? Ya kamata mu rinka gode ma Allah, shi ne gaskiyar magana. Sai Allah mu ma in muka kwatanta irin nasu, Allah zai rayar da mu rayuwa da daɗa. Ka kuma rayuwa da daɗa ba kuɗi ba. Yanzu Kaga ashe da daɗin rayuwa da bambanci, ba kuɗi ba ne, ba kaza ba, ba mulki ba ne, ba kyau ba ne, ba kaza ba ne, duk ba wannan ba ne. Na haka Allah ya ce zan rayar da su, tabbas zan rayar da su rayuwa da daɗa, wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kuma zan sakanka musu da mafi alkhairin abin da suka aikata na daga lada. In ka aikata wannan gashi nan mun sani, in kai aiki ƙwaya ɗaya ba ɗayan ake baka ba, goma ne. Kuma goman nan sai a ninka ta zuwa gida bakwai, zuwa su 700. Mafi karanci ka ce kawai in kai aiki ɗaya za a rubuta maka lada 700. Kuma Allah yana ninninkawa ga wanda ya so bisa ƙarin falalar shi, bonus. Kaga ashe wanda ya aiki yana musulmi mumuni, to Allah yana ninninka mai lada, ba irin aikin da ya ba, yana samun riba ne ninkin ba ninki. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa huwa qad tamma bi sha'anil mar'a, kuma wannan addinin musulunci ya ba da muhimmanci sosai ga sha'anin mace. Wa wada'aha mawdi'il ikram, mawdi'al ikram, kuma musulunci ya sanya ta a matsayi na karamci, wal ihtiram, da karamtawa. In hiya tamassakat bi hadi, amma idan mace ta yi riko da shiryan musulunci, shine ka'ida. Duk macen da ta yi riko da shiryan musulunci, to za ka samu karamci da girmamawa Allah ya riga ya ba ta. Ba ka taɓa ganin ta wulaƙanta ba, saboda Allah ya karrama ta, kuma za ka samu ta yarda da abin da Allah ya karrama ta da shi. Yasa so da dama za ka samu a masu ikirarin wannan ‘yan yamman nan masu fesa guban wanke kwakwalen mata, in sun je irin su Saudiya, mata da suke an gina su bisa tauhidi da tsoron Allah, sai su kawo musu cewa mun yarda da abin da Allah ya mana, abin da Allah ya ba su. Ai kamar wadata ne, wadatar zuci. Kana da millions of naira, amma kullum ka kuma mutumin da kila a wata bai samu ₦100,000, ka fi shi kuka kullum. Kuma ba wai dan nauyin ya fi abin ba, a'a, godiyar Allah shi ya fi godiyar Allah. Ya yarda da abin da Allah ya bashi, yana jin kuma lalle yana gode ma Allah, lalle fa Allah ya mai ni'ima. Akwai wanda ba sa samun haka. To shi kuma kullum yana ganin Allah bai taɓa mai ni'ima ba ne, ga wani, ga wani, ga wani, kullum hangen shi kenan. To haka irin waɗannan sai ka samu matan, saboda sun karantu, sun san mahimmancin abin da suka baro baya a lokacin jahiliya, sun san abin da musulunci ya musu, kullum suna girmama abin da Allah ya karanta su, kuma sun yarda da abin da Allah wanda ya tsara halittarsu, ya kawo halittarsu, abin da ya tsara musu sun yarda da shi. Da haka duk wani wanda zai zo ya kururuwa, suna kallon shi ne a matsayin wawa, shi ne bai san abin da yake yi. To don haka duk macen da ta riƙe addini, lallai kam za ta zauna cikin karamci. Sannan wahalat bi fadaili, kuma sannan ta zamanto, wato ta zamanto mai halasta wato falalan da ke cikinsa, wato ma'ana falalan da ke cikinsa ya halasta gare ta, ya wato same ta. Mun gane ko? Eh. Ya ce wa min dalika, yana daga cikin haka, annahu samaha laha bil khuruj ila al masajid, saboda yana daga cikin wannan karamci da abin da Allah ya halatta mata na falala, na falalansa, na daga falalansa, yana daga cikin lallai Allah ya sauƙaƙa mata, ya mata rangwame gare ta zuwa ga cewa ya halatta ta je masallaci. Mun gane ko? Ta je masallatai, ta je masallatai lil musharakati fil khairi min as-salati jama'a, domin ta yi musharaka, ta yi tarayya da sauran mutane wajen halartar, wato halartar sallar.
Kunya ta sa abubuwan da ya zama to wannan abubuwa da aka halicce ta ita mace na kunya, to ta zama to ta yi amfani da shi. Waltizamin ihtiyaqatin lati tub'iduha anil fitna, da kuma wato lizimtan abubuwan da aka tanadar mata wacce suke nisantar da ita daga fitina. Ma'ana wajen ma'ana ta zama to za ta je ɗin nan da shiga na kunya, da shiga wanda yake dukkan abubuwan da zai ke kawo fitina wanda na halatta in ta je da su ko ta yi shiga kamar sa tufafi, turare da kaza wanda suke kawo fitina, duk in ta nisanta daga waɗannan kuma ta sanya rigar kunya a jikinta, ta sanya ma kanta kunya, to ya halasta ta je. Mun gane ko? Eh. Wata babu laha karamataha, kuma ta zamanto, mun gane ko? Wata babu laha, kuma ya zamanto ya kiyaye mata, mun gane ko? Karamanta wannan abubuwan, wayannan abubuwan da aka sa suke kare ta da nesantar daga ita daga fitina da kiyaye mata karamar da Allah ya mata. To in an samu waɗannan shi kenan. Domin duk musulunci ya kawo a ƙa'ida kamar can, ya yi wallazina ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika yudi ko wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna ko, sai ce zalika adna an yurabna fala yu'zayn. Kaga yana daga cikin hikima wannan, in suka sa tufafi, suka sa hijabin nan, suka sa suka lulluɓe jikinsu a matsayin ki na mu'mina musulma, sai Allah ya ce wannan shi ya fi a gane su da cewa waɗannan mummunai ne, ba za a cutar da su ba. Ko yanzu ne na sha faɗi, kaga wani ya ɗaura ma mutum ɗan guntun skirt ko gashi nan da shi da Fatima ko rigar shi wani singlet da ma ya fi shi, kaga shi kuma gashi nan da cankon shi da komai, kaga suna abu kawai da kai za ka yi ka ƙara gaba, musamman kana sauri za ka je wajen abu mai muhimmanci can su ta haɗe su ko dama ba masu mutuncin ba ne.
Aka ce gara ma da ya mata haka.
Ka gane yawwa. To amma yanzu da za su zo wajen kamilan neman ka ga irin wanda ya zo yana neman ya ɗaura mata mari, ka ga ba kai sai ka tsaya saboda me? Saboda shiganta. Ko da kila ita ne ba ta da gaskiya, ka tsaya ne ka ji ba a san yaya ne, ka san yadda za ka kare. To kaga ashe me karamcin da Allah ya mata, karamci sa mata wannan tufafi, shi kuma Allah sai sa ma kowa santa da ƙoƙarin son kare ta a duk wajen da ya ganta. Mun gane? Eh, dan haka wannan karamci Allah ya mata. To yin wancan zai kare mata wato karamcinta. Wa idza sta'adanat ila al-masjid, idan ta fa idza sta'adanat ila al-masjid, idan ta nemi izini zuwa ga masallaci, kuriha man'uha, malam ya ce makaruhi ne a hana ta. Mun gane ko? Eh, nan ba daidai ba ne a hana ta. Wasu malaman suna ganin haramun ne. Mun gane? Eh, suna ganin haramun ne a hana ta. Musamman in muka duba ko a cikin sahabbai, muka duba maganar wancan Abdullahi dan Umar da ya zo a cikin da ya kawo hadisin wancan yaron nashi ke cewa la namna abuna ko wani abu makamancin haka, ya ce sai mun hana su. Kaga ai da ya zo ya daina mai magana nan, inda akan wani abu ne wanda yake ba farilla ba wajibi ba, da Abdullahi dan Abbas ba zai ai dan Umar ba zai za ku ba mai haka ba. To da haka ne wani suna ganin makaruhi ne, wasu suna ganin haramun ne in dai ta nemi izinin a hana ta, in ba dalilan hana ta haka kawai a hana ta, to haramun ne. Shi nan ma da ya ce makaruhi ne shi kuma, mun gane? Eh, akwai wanda suke ganin makaruhi ne, akwai wanda suke ganin haramun ne. In ba dalili ba kenan na hana, sai mutum ya hana. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allah masajidallah, kada ku hana mataye, wato bayan Allah mata, zuwa masallatai Allah. Wa buyutuhunna khairun lahunna, sai dai ɗakunan su ko gidajen su shi ya fi musu alkhairi wajen su yi sallah din, Na tafilatin, kuma sannan in za su fita, su fita ne suna masu mai tafilatin, ma'ana ai wato ba masu fita da tabarruji ba, su fita da cikakkiyar shiga na kamala, shine tafilatin ɗin nan, mun gane ko? Eh, tafilatin su shiga, ba shiga da tabarruji da abubuwa sa turare da sauransu ba, wato su yi shiga wanda ba zai jawo a rinka waiwaye ana kallon su ba. Mun gane? Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito, mun gane ko? Eh, wa Abu Dawud, da Abu Dawud shi ma ya rawaito, mun gane ko? Sannan sai ma ya ce wa zalika li anna ada as-sala, wannan saboda lalle shi zuwa a yi sallah, wato a ba da sallah al-maktuba na farilla, fi jama'atin fiha fadlun kabirun, mutum ya zo ya ba da sallah a cikin jami'i, to a cikinsa akwai wato falala mai girma da rijali wa nisa, ga su mazan da matan duka akwai falala mai girma mutum ya zo ya sallah farilla a cikin jama'a, kamar yadda mun ji falala ne daraja 25 ko da bakwai. Wa kadhalika mashyu ila masjid, haka nan kuma banda sallar ita kanta, tafiya ma zuwa masallacin, wannan takun shi ma akwai lada mai girma a ciki. Wa fi sahihai wa ghairi ma, a cikin Sahih Bukhari da Muslim da ma wasu su na daga cikin littattafai da aka rawaito hadisai, idza ya zo da cewa idza sta'adanat nisa'ukum bil layli ila al-masjid, idan matayenku suka nemi izinin ku za su je masallaci da daddare, to ba da ruhunna, ku masu izini, ku ba su izinin zuwa. Mun gani? Kaga wannan ba ma da rana ba, da daddare ko? Sai ma da ya ce wa wajhu qawliha tasta'dinu zawj fi dhalik, ya ce fuska ko gefen kasancewanta za ta nemi izinin mijinta ne a wannan ma'ana nan da aka ce ai ba ta nuna, to ma'ana ai in mun duba magana da kyau cewa ba za ta tambaya mijinta, mun gane ko? Li'anna mulazamatal baiti haqqun lizawj, domin lizimtanta a gida a matsayin matanta, a matsayin matan shi, yana daga cikin haƙƙin mijinta a kanta. Ba ganin damar mace ba ne kawai, a'a, ai a'a, haƙƙin mijinta ne ta zauna a gida. Mun gane? Yasa ko a'a ya bata ta yi aiki, wannan kaga shi ya bata, wannan yana daga cikin haƙƙin shi ya ce ta zauna a gida. Kaga wannan yana daga cikin alfarma da ya mata ko da ya ce ta je, ya bata ta je wajen aiki ko ta je kaza. Musamman ƙila abin wanda yake ba wajibi ba ne a addini, ko yana so ko bai so ya bata. Mun ga abin da yake bai zama lalura ko abin da ya sa na kawo wannan, kila misali yanzu tana gida ga wuta, sai ta ce ba ta fita. Eh, ka dole ta fita ko kaga ya zama lalura. Eh, to amma kamar misali za ta je wajen aiki ko wani misali. To da yake zaman gidan mace haƙƙi ne na mijinta, to dole ta tambaye shi za ta fita. Mun gane ko? Fa khurujuha lil masjid fi tilka al-hal mubah. Halattar ta zuwa masallaci a irin wannan halin mubah ne, wato halas ne. Ai ba lazim ma mata zuwa masallaci. Shi yasa ai duk maganar falallancin sallar farilla da ake zuwa a yi a jami'i, faralancin jami'i ai bai kan mata ko? Yawwa, shi yasa ai su sun zo da yayi, amma wajibi ne ba ko? Eh, shi yasa can manzon Allah ne ya ce ya kusa ya kona gidajen mutane, sai ya ce saboda mata da yara ko? Saboda su ba halal ba wajibi ne a kansu. To shi ne ma ya ce wajibi ba wajibi, ya ce halas ne fitanta zuwa ga masallacin. To fala ta turku wajiba li ajali Shi ko zuwa masallacin mubahi halas ne gare shi, a gare ta, mun gane? Sai dai ne shi kuma ɓangaren mijin, umarnin manzon Allah ɓangaren mijin ne yake da ƙarfi, tunda shi aka ba umarni, in sun tambaye ku kar ku hana su. Amma ita a karan kanta in ta ce ba ta je masallaci ta yi sallar jami'i ba, har ta mutu ba ta taɓa zuwa masallaci ta yi sallar jami'i ba. Ba ta ma Allah ne. Ko? Yawwa, tunda halas ne gare ta. To shi ne ma da yake cewa fa idza adina rajulu fa idza adina zawju, idan miji ya yi izini, mun gane ko, fa kada askada haqqahu, to yanzu haƙƙin shi ya tsaya. Ko dama haƙƙin shi ne, to ya izini. Kai ne kana bi na ₦1,000, sai ka ce wani na bar maka 1,000, shi ke da haƙƙin ya sauka. Kai haƙƙin ka ne, to ka sarayar mun da shi, ka halatta mun, ka ce ka yafe, shi ke nan. To dama haƙƙin shi ne ta zauna, tunda ta tambaye shi ya ba ta izini, shi ke nan. Wa qawluhu, faɗinsa da ya ce wa buyutuhunna khairun lahunna, gidajen su shi ya fi alkhairi gare su, ko ɗakunan su shi ya fi alkhairi gare su wajen yin sallah. Ai khairan lahunna min as-salati fil masajid, shi ya fi alkhairi gare su fiye da su yi sallah a cikin masallatayya. Wa zalika li amni fitna, wannan ko ya faru ne saboda me? Saboda wato amince ma fitina tana gida. Na mala ya ce wa zalika li amnil fitna bi mulazamatihinna al-buyut, ya ce wannan ko saboda zai kasance saboda wato aminci daga fitina, mun gane ko, na wannan lizimtar nasu na ɗakunan su, lizimtar su ga ɗakunan su zai zama to aminci ne daga fitina. Wa qawluhu, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wal yakhrujna tafilatin, wal yakhrujna tafilatin, wato su zama sun fita ne alhali da cikakken shiga, babu shiga wanda yake addini ya hana, ai gairu ai me gaira mutadayyibatin, ba tare da sun sa turare ba. Wa inna ma umirna bi dhalik, lalle sa da cewa an umarce su da su yi irin wannan shigar ne ba tare da sun sa turare ba in za su fita, li alla yuftatana rijalu bi dibihinna, saboda kar mazaje su zamanto sun fitinu da me, da turaren da suke sawa, ko da turaren da za su sa ya zamanto sun fitinu, mazaje sun fitinu da wannan. To kaga in har wajen ibada an ce kar ta sa turare in za ta fita, to kaga in za ta aula, in za ta fita wajen da yake ma ba ibada ba, ko kar ta sa turare in za ta fita. Wa yasrifu, ko ya ce wa yasrifu anzarahum ilayhinna, sai ya koma mazaje sun maida kallon su zuwa ga su matan, domin turare yana da wani abu, daga lokacin da mutum ya wuce da ƙanshin turare sai ka riga ka kalle shi. In dai mutum yana jin ƙamshi, ba yana da matsala da ƙamshi ba, da wahala ga mutum ya wuce da turare sai ka kalle shi, musamman turaren mai daɗi, ko sai ka waiga ka kalle shi. Kuma turare yana daga cikin abin da ke motsa sha'awa ma duk da haka. To kaga in sun sa su zo kuma, to kaga suna kamar suna kira ma kansu fitina ne. Mun gani? Na haka wa yahsulu bi dhalika al-ibtitina bihinna, wannan sai ya sami zuwa ga mazajen sun mutu da su, wa yulhaqu bid-dini ma kana bi ma'ana, kuma ana riskar da turare da duk abin da ke ma'anar turare. Me illan da turare zai sa? Zai sa ya koma ya jawo mutane ga kallon ita matan, zai motsa sha'awa. To in aka samu ɗaya daga cikin waɗannan dalilan da turare ke sawa, ko a wani abu ne, duk wani abu da zai attracting ɗin attention ɗin wato namiji, to haramun ne mace ta sa ta fita, tun daga tufafi ko ma mene ne irin su turare. Sannan ma da ya ce ka husnul malbas, kamar kyakkyawan tufafi. Shi yasa daga cikin ƙa'idar hijabi ba a sa mai ado. Hijabi cikakke wanda shari'a ta yarda da shi ba mai ado ake samuwa, yadi ne ake samuwa kullum, lafiya lafiya, ba wani ado a jikin shi, haka ake hijabi. Mun gane? Wa izharin.
Kulli da kuma bayyanar da kayayyakin ado irin su awarwaro, gold, sarƙa da sauransu, duk haramun ne mace ta bayyana shi in ta fita. Faɗin ta ɗayyabat aw labasat thiyaba zina, idan ta sa turare ko ta shiga ta sa wato tufafi wanda yake mai ado, haruma alaiha zalik, to an haramta mata wannan fitan, an haramta mata sa wancan fitan, kuma wannan fitan ya haramta gare ta daga lokacin da ta sa kayan ado, ta sa turare, ta yi menene, ta bayyana da shi, to haramun ne wannan fitan nata. Wa wajaba man duha min al-khuruj, ya wajaba, wajibi ne a hana ta fita. Shi wanda yake mijinta ne ko wanda take ƙarƙashin ikon shi, wajibi ne in ta yi irin wannan shigar ya ce ba za ta fita ba. Matan ka ta caɓa ado, an sha jan baki da menene, gashi za a fita, gashi amma ka ce a fitan nan an fasa, ko ta goge su ta wanke, ko kuma a fasa fitan. A diyanka ne ta sha ta caca a irin waɗannan, ta sa turare za ta fita, wajibi ne ka hana ta, ko ta mace. Wa fi Sahih Muslim, ya ba a cikin Sahih Muslim wa ghairihi, da wani sa, ayyu mamra'atin asabat bakuran, dukkan wata mace da ta sa turare, fala tashhadanna ma'ana al-isha al-akhira, to kada yadda ta zo masallaci, kada yadda ta zo ta halarci sallar ishan na ƙarshe, ma'ana kar ta zo masallacin. Ma'ana manzon Allah ya ce duk wanda ta sa turare, ma'ana kar ta zo sallah, kar ta zo masallaci tare da mun gane ko. Wa kadhalika idza kharajat al-mar'atu ila al-masjid, haka nan idan mace ta je masallaci, faltabta'i an muzahamati rijal, duk mace da ta je masallaci to wajibi ne a gare ta ta zamanto mai nisantar cunkusuwa da cakuduwa da maza. Qala Imam Ibn al-Qayyim, babu qala Imam Ibn al-Qayyim, Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah yana cewa yajibu ala waliyil amri an yamna min al-ikhtilaf ar-rijal wa nisa, wajibi ne ga shugaba mai iko, gwamnati, hukuma, ya zama to ya hana cakuduwar maza da mata fil aswaqi, a kasuwanni, wa majami'ar rijal, da duk wajen da maza suke iya taruwa, to ya hana mata, ya zama to ba a cakuɗi tsakanin maza da mata ba. Ko kuwa mas'ul an zalik, nauyi ne a kan shi, kuma za a tambaye shi ran tashi alkiyama game da haka, in dai sakaci ne irin nashi ya zama to ya bari ake wannan. Wal fitnatu bihi azim, wal fitnatu bihi azim, kuma wannan fitinan gare shi mai girma ne, kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma taraktu ba'di fitnatun aw fitnatan adarra ala rijali min an-nisa, ban bar wani fitina a bayana ba da zan bari a bayana wanda take fitinuwa da take cutar da maza fiye da mata. Babu fitinan da take cutar da maza sosai fiye da mata. Mafi yawanci duk wani abu da za ka ga ake aikatawa da laifi, mafi yawanci mata suke gina. Yana son ya kuɗi kila saboda mace, yana son ya yi kaza, yana zai kisa, zai yi abubuwa da dama. Shi yasa Yahudawa da suka gane wannan, ta ina suka shigo ma al'ummar musulmai? Ta mata, ko su rinka turo musu abubuwa daban-daban ka rasa. Yanzu sai ka ga, yanzu misali, sai ka kuma yanzu wannan abun wannan ɗin nan, sai ka ga kila jikin kwali sai a yi hoton mace, sai haɗa wannan hasken da hoton mace. Mun gane ko sabulun wanka ko wani abu dai wanda za ka ga bai da alaƙa da mace kwata, amma sai a sa hoton mace. Ko sanin su da wannan ya sa su kuma dama ka san ko sai a hankali. Ya ce idan an ƙara har zuwa wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yajibu alaihim man kunna Cewa wajibi ne a gare su man kunna ya zamanto an hana su mutazayyinatin mutajammilatin, wato ya hana masu yin ado da ya caɓa kwalliya, mun gane ko? Wa man kunna min al-thiyab, da hana su daga sa tufafi allati yakunna biha kasiyatin ariyat, ya zama to wannan kayan nasu da za su sa wanda ya kamata a hana su, kamar gashi ta sa kayan ba ta sa ba. Ko yanzu mu a mutanen mu ma musulman akwai wannan, mun san da wannan, yanzu ya zama ruwan dare. Za ta sa riga kamar ba ta sa ba. Hijabun ma ya koma, akwai hijabun da za ka ga in an sa kamar ba a sa hijabun ba, suna ne, amma wani gara ma noman shiga a yadda za a yi hijabun ko. To don haka shi ne ya ce wajibi ne ga maza su hana mata waɗannan shiga da shafa ado a fita da sa kaya wanda yake ga sanan sun sa kaya amma kamar ba su sa ba. Mun gane ko? Ka diyamun wasi'a, kamar a sa tufafi wanda za su shiga shi nan ya yi wagege, wagegen ba wai dan ya kara abu ba, kila an yi mai ramu da zai zama to wagege ana ganin jikinsu, ko kuma ya zama to an yi shi ya ɗame din, kamar yadda suke yi. Wani za ka ga wagege ne, amma wagege kuma an yi shi ne don tabarrujin. Wani kuma tsukake ne ko an yi shi ma don tabarrujin. Arrika arrika, wanda yake za ka gan shi shara-shara, a yi riga shara-shara, ga shi nan duka dai. Wannan mu a wannan zamanin dama ba bai buƙatar ma a yi dogon bayani, kowa zai saurin ganewa saboda abin muna cikin shi tsundum. Kamar kunna min hadithin rijal, haka nan kuma a hana su magana da mazaje in sun fita, kar mace ta zama to no control. Ba burgewa ba ne a ce ai ba za ta ce ai ta ko wallahi da kowa ce. Ba ta san me take ba, ba ta da kan gado.
Ya zama kasuwa.
Ko da ko budurwa ce, a ce wallahi ai farin jini gare ta, ita kowa nata ne. A ba an gama. Ta riga ta yi mutuncin, an gama. Ba ta san mutuncin kanta ba. Kamar su ne an buɗe shi kowane kula ko ina daraja ko kunshe, ai ba za a haɗa. Mace ba a yi ta dan ta yi magana da kowa ba. Ba haka akwai wanda kai za ta sake ta yi magana su, amma kar ta zama to kowa. Ko kai namiji ne ka biya ko ina kawai can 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 ce bakin ka, ba za ka yi daraja ba, wannan tana a ce mace ita dama ba a yi ta don wannan ba. Mun gane? To tabbatar da wani ba burgewa ba ne a ce ai wallahi ta farin jini ne. To farin jinin tsiya take dawo. Duk macen da za a ce wallahi farin jini take da shi, farin jinin tsiya ne kawai ka yanke, farin jinin tsiya ne. A ce dai a titi kowane biri da kare ya zo, to farin jinin tsiya ne, ba haka ake yi. Mun gane? Ko mace ko wani aure ko wani budurwa. Mun gane ko? Ba tabarrujin da zai kawo mata miji ba, Allah ya kawo miji, shine gaskiyar magana. Mun gane? Dan haka wajibi ne a hana su daga wannan tufafin, a hana su magana da maza, ai tahadduth ko tahaddathu ilayhim ko fi turuqat, yin magana da su a hanya ba tare da abin nan ba. In yana son magana da ke, yana son ya zo gidan, shi ne daga nan ne za a gane gaskiyar shi. Amma kullum sai dai a titi a wannan kaga wasan yara ne. Inda gaske yake son ki, ya zo gidanku ya yi magana, ya yi magana da iyaye da gemu da gemu ko wa man rijali min zalik, kuma su ma maza an hana su su zama to su ta tsara mataye a hanya suna magana da su. Inta maganan Ibn al-Qayyim ta kare a nan. Mun gane ko? Mu ma a nan za mu tsaya ko saboda lokaci. Abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon aiki da kuskure. Allah ka shirya da mu, ka shirya da zuri'a mu da yan uwan mu gabaki ɗaya, iyayen mu kuma da malaman mu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu, ka sa aljanna da su makomar su. Mu da muke da rai, Allah ka sa mu kyakkyawan farko, Allah ka amsa ibadun wanda suke cikin na'am.
Assalamu alaikum. Malam, kaman mata irin waɗanda suke son zuwa wajen taron siyasa fa haka. Za a ce wai na mata ne, amma sai ka ga abin da ya sai hankali.
To, ai abin ne ko namiji gaskiya sai ya bincika. Akwai abubuwan da za ka kai namiji kai ma bai kamata ka je wajen. Wannan ta mace shi ne gaskiya magana. Gaskiya mu tsaya mu ba Adalci. Wa alaikum salam. Ya bari mu amsa maganar shi. Maganar gaskiya, abinda ka baro shekara 4 dan siyasa ya yi watsi da kai. Ka ci ka sha ka yi tufafi ba tare da shi ba. A yanzu ba zai wanke maka wannan ba. Talaucin baya bai wanke maka ba, yanzu ba zai iya wanke maka ba, gaskiyar magana. Ya kamata ban ce kar a yi abin nan ba, amma gaskiya in dai taro na siyasa ne, gaskiya bai kamata ka bar matar ka ta je ba. Shi ne gaskiyar magana. Ko su zallan su ne abubuwan da ake fesawa na wanke kawukansu daga addinin musulunci ya bar tunanin addinin musulunci. A irin wannan guraren ake fesa musu. To ballantana kuma da wahala ka ga irin wannan ba a samu mazan ba. Ko yau da zan zo in kaga akwai matan da wallahi wasu ni na tabbata mazajen su ba sani ba. Akan titi in ka gansu a wulakance suna yawo da abin nan.
Da yawa.
Dan Allah abin da mutunci talaucin da bai Allah bai yaye muku ba, wanda zai yaye muku a cikin ɗan kwanakin nan, musamman mu da kowa ya san ɗan siyasan nan ba abin da za su iya muku. Ana cin zaɓe ko wajen inauguration ba za su iya sai yan uwansu da abokan arzikinsu wanda suke cikinsu duk sun yadda ku kenan. Mun san daɗin ruwan kwatan su, ban ce kar mutum, amma misali in za a zo kina gidanki kina da ra'ayin wani kike so, ko kuma in za su tallata kansu da su zo da ana muna roƙon alfarman a zaɓe mu kaza kaza, good and fine, kin ga sun gamsar da ke ranar zaɓe je da ƙuri'an ki zaɓe shi, shi kenan. Amma dai maganar gaskiya wai a je wajen taron siyasa tsakanin da Allah, mace dai mai kunya ita ma ba ta iya zuwa, shi ne gaskiyar magana. Allah ya shirya da kuma yanzu abin da ya tsare ya zama wani abu daban gaskiya.
Sosai.
Sorry to say, ba ɗaliban ilimi ba malamai ba, wannan abu musamman yanzu ka sa nan da shekara ɗaya mutuncin mutane zai zube, zai yi yawa.
Ƙwarai.
Tun a yanzu kuma suna cin mutuncin juna, kaga malami yana cin mutuncin malami ɗan uwan shi, ko tsakanin malami da ɗalibai sun kutsa kansu cikin abin, kuma wallahi duk ba da lahira ba ne, duk duniya ne.
Ƙwarai.
An ɓata a zage ba akan wai wani ya fito na fito da sunan manzon Allah ko shari'a ba, ko wani yana gashi nan yanzu an daina kawai an koma ana abin nan kuma duka akan duniya. Allah ya shirye mu. Allah shi kyauta. Me kake cewa?
Malam.
Dama tambaya ne akan kamar yadda ka faɗa na fito matan ɗin nan.
Mm. Mm.
To, kamar mata yaron ko yarinya da tana makaranta, to ba wanda zai je ya ɗauko yaron.
Mm. Eh. Eh.
To ta sa kayanta ta zo, ta zo ta ɗauki yaro a makaranta. Ya halatta ta je ne ko kuwa yaya?
Eh. A dama musamman ai uwa, musamman yadda yanzu zamani ya lalace. Ai uwa ita ta fi cancanta ta zo ta ɗauki yaron ta ma in dai uban bai da lokaci ko ba shi kusa. Saboda yanzu yadda abubuwa suke kasancewa experience asali bai kamata mata tun akwai ɗan aiki da sauransu, amma yanzu mun zo wani zamani ne da ba aminci. Sai ka ga mutum an ba shi amanar ɗauko yara ya koma yana lalata da su, musamman maza. In mata ne kai yara. Abubuwa da dama wanda ba a tunani yanzu ya zama to ruwan dare, to dole sai ka yi kafa kafa yanzu. Amma uwa kaga ta fi kowa cancanta ta abin da ta ɗauko yaro. Babban abin da muke magana ba fitan mace ne kai ba, in za ta fita dole sai da izinin mijinta, kuma ta shiga na kirki. Mun gane?
Kuma waje na mutunci.
Yawwa, shiga na mutunci, kuma ta fita ta kiyaye ka'idojin da ta san ko da da mijinta ne, ba in ta fita kuma shi kenan kowa ta gani kamar yadda muke shi kenan kowa sai ta gaisa da shi ba, sai ta kiyaye mutuncin ta, ta je ta ɗauko abinta, za ta iya magana da wasu mazan in ya kama, ko da ko ba muharramanta ba ne, kila a hanya wani dalili ya sa shi kenan, amma haka kawai ta zama to ta yadda kanta shine muke magana bai halasta ba. Mun gane? Ba wai fitan matan ba ne, a'a, su fita da izinin mazajen su da shiga mai kyau.
Na'am.
Kuma in sun fita su riƙe mutuncinsu shine magana. Eh, amma tabbas a wannan zamanin matan in dai ba uba ba, matan su suka fi cancanta su ɗauko iyaye su ɗauko yaran su. Gaskiya ko da irin kawunne da kaza a yanzu a wannan zamanin in dai ba wanda Allah ya sa ka yadda da tarbiyyar shi ba, ka yadda da yanayin shi ba, gaskiya ba za ka sake ba. Saboda an sha kama ka ga ɗan uwan uba ko ƙanin uba ko ɗan uwan uwa yana lalata da yaran ɗan uwan Wajen kaiwa makaranta ko kowa abubuwa da yawa suna faruwa da aka ji Allah shirya. Wasu ba ta Allah ashhadu an la ilaha illa anta.